Ko mutum zai rantsuwa ya ce ya rantse da albarkar baban shi, ko ya ce ya rantse da nonon uwar shi da ya sha, ko ya ce ya rantse da rawanin sarki, ko kuma ya ce ya rantse da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wai ganin yake wai ya girmama annabi. Rantsuwa da annabi shirka ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga a hadisin da al-Imam At-Tirmidhi ya rawaito da al-Imam Ahmad a cikin al-Musnad, ya ce man halafa bi ghairi Allah faqad kafara aw qala ashraka. Duk wanda ya rantsuwa da wani Allah to ya aikata kahirci ko kuma ya aikata shirka. Da akwai mutumin da fa ya fi ganin girman wani abu sama da Allah. Wannan maganar da nake ta a haka ba maki za ka ganta kamar ta yi girma, amma in muka yi fashin baki za ka yi da mu. Misali, da yawa daga cikin mutane sun yi tsoron aljannu sama da suke tsoron Allah. Za ka ga damana akwai wanda ya ce mai ya ce dongo ko ya ce aradu, ko da yana da gaskiya ba zai rantse ba. Akwai irin waɗannan. To amma kuma yana iya rantsewa da Allah bisa ƙarya. Ya ce wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kuma ƙarya yake. Yanzu kaga wannan ya yi ganin kwarshinin waɗannan aljannu da girman su sama da me yadda yake ganin girman Allah. Wannan shirka ce wadda dole musulmi ya barranta da gare ta. Ba za a ce ka yi imani da Allah ba, dole fa sai ka rabu da shirka. Musulunci da shirka ba su haɗuwa, yadda ka san duhu da haske ba su haɗuwa a ɗaki guda. Yadda ka san da ruwa da wuta ba su haɗuwa wuri ɗaya, to haka ne da shirka da tauhidi, shirka da imani ba su haɗuwa wuri ɗaya. Da haka abu na uku da zai sa a ce ka yi imani da Allah, ka yarda da cewa Allah shine rabbuka, dole sai ya zamanto baka shirka da Allah cikin ibadu da ayyukan da kake aikatawa.